أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna mun sauke wannan farali na sallar Juma'a. Fatar Allah ya karɓa muna, ya Allah, a hutubar da muka ji, ya Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Shi kuma imam da ya kaddamar da wannan hutuba, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya kai lada cikin mizan hasanati. Kamar yadda kuka sani ko kuka ji cewa yau hutubar yau ta yi tsokaci game da albaqiyat salihat. Waton kamar da aya ta gaya mana cewa albaqiyatu salihat ɗin nan su ne suka fi alkhairi ga duk wani aiki da za ka yi. Albaqiyatu salihat wato wani keɓantaccen account ne wanda ake aje maka, wanda duk wannan abubuwan da giba da sauran zunubai bayan duka ai sun canya aikinka da alkhairi, albaqiyatu salihat yana nan gefe, shi ne zai zo wannan account ɗin ya zo ya cece ka. Albaqiyatu salihat wani boyayyen account ne kamar da kake ganin account na yan pension. Duk abin da za ka yi a cikin salary ɗinka, duk abin da za ka yi cikin allowance ɗinka, account na pension ba a taɓa shi. Sai me? Sai an ce ka tsufa, ka gama aiki, yanzu sai a ce to yanzu saving ɗin da ka yi duka tsawon shekarunka na aiki shekara 35, yanzu sai a maido maka shi. To haka gobe alkiyama idan an zo an gama hisabi, ayyukanka duka an zo an ba wanda ka ketace shi, wanda ka ci amanar shi, wanda ka yi giba shi, albaqiyatu salihat suna nan ba a taɓa su. Sai a zo su yi me? Su yi compensating, sai su daga darajar ka, sai gida aljanna. To wannan in dai har haka albaqiyatu salihat yake, me ake nufi da wannan ayyuka koyayyu wanda ba a taɓawa wa'anda za su yi saura? Malamai sun yi magana daga ciki, dan shi ne kafin ma malaman sai sahabbai wata rana suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya rasulullah, wannan baqiyatu salihat ɗin nan da aka ambata a cikin aya, wanda yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai su ne addinin gaba ɗaya. Ba su gane ba, kamar ya su ne addini? Suka sake tambaya, annabi ya ce musu su ne addinin. Ga na uku a ruwaya ta Imam Ahmad, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu shine la ilaha illallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wa'annan azkar din da kuke ji, ku je ku riƙe su, ba abin da zai iya rinjaya su. Duk wani zunubi da mutum zai, la ilaha illallah ɗin nan da kuke gani ita ce afdalul zikir, zikiri wanda ya fi kowane ƙwari, zikiri wanda ya fi kowane lada. Don haka su ne albaqiyatu salihat, su ne wanda wani aiki na zunubi bai iya cinye lada. Allahu akbar. Aka tambayi Abdullahi ibn Abbas me albaqiyatu salihat, yace albaqiyatu salihat su ne waɗannan salloli guda biyar waɗanda ake yi cikin yini da dare, wato asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, kai da duk wani aiki na alkhairi. A nan ne Imam Al-Qurtubi yake cewa ai duk dai wani abu da na alkhairi yana ƙarƙashin kalmar nan ta albaqiyatu salihat. Don haka a taƙaice jama'a, idan malamai suka yi saɓani akan fassara guda, kamar da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar muna cewa wasu su fassara da wannan ma'ana, wanda su fassara da wannan ma'ana, za a duba dukkan waɗannan suna ba da ma'ana ɗaya, to sai a ɗauke su. Don haka yanzu da wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da maganar Abdullahi ibn Abbas, da maganar Imam Qurtubi, da maganar Usman Ibn Affan, dukkan su idan muka tattara su suna ba da ma'anar cewa abinda ake nufi albaqiyatu salihat ɗaiɗaikun ayyuka na alkhairi masu tarin lada wanda ba kasafai zunubi zai iya canye su ba. Don haka a nan za mu ce albaqiyatu salihat su ne la ilaha illallah, albaqiyatu salihat shine subhanallah, albaqiyatu salihat shine walhamdulillah, albaqiyatu salihat shine la hawla wala quwwata illa billah, albaqiyatu salihat shine kai salloli guda biyar a cikin lokacin su, Albaqiyatu salihat shine sadar da zumunci. Albaqiyatu salihat shine Ighathatul Lahfan, da wanda yake cikin damuwa ka taimake shi. Albaqiyatu salihat, mu takaita muku, duk wani aiki na alkhairi da za ka yi don Allah, babu rabon shedan, to yana cikin abin da Allah zai ma zabin gobe alkiyama. Sai ka ga kamar ka mutu ka lalace wuta kai, sai a kawo albaqiyatu salihat ɗin nan su a cika su cika ma'auni, a ce ka je aljanna. Mun haka me ya kamata mu yi? Mun ji misali na albaqiyatu salihat, mu je mu aikata. Yanzu in kana cikin mota, kana shagonka, kana makaranta, kana ofis, kana kasuwa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ka je kai tai. Wannan ita ce wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar ma talakawa na lokacin shi. Suka ce, ya Rasulullah, masu kuɗi sun kware mu, su yi sallah da mu, su yi azumi da mu, amma yanzu suna da kuɗin da suke fitarwa zakka, suna da kuɗin da suke ba da sadaka. Ya Rasulullah, sun kware mu, ba mu da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai wani abun da ba su da lokaci, ku je ku riƙa yin subhanallah, ba su da lokaci, suna can kasuwa. Walhamdulillah, ba su da lokaci, suna can suna abin nan tafiye tafiye. Wallahu akbar, ba su da lokacin wanda aka ku je ku yi shine albaqiyatu salihat. Don haka fatar wannan ayyuka, duk wani aiki da za ka yi na alkhairi, ibtigha'an liwajhi Allah, don neman yarda Allah, khalisan liwajhi, kana mai tsarkake, ba kana tsarkake niyya, ba don a ce kayi ba, don Allah ne kawai kai, to yana shi albaqiyatu salihat. Albaqiyatu salihat, kamar da muka ce, account wanda yayi kama da account ɗin pension a Najeriya, wanda noma ta hau ba a taɓa shi. In aure za ka wa ɗanka, ba a taɓa shi. In suna za ka yi, ba a taɓa shi. In me za ka yi, ba a taɓa shi. Sai ka gama aiki shekara 35, ka tara kuɗi, sai a ce to a bashi pension ɗin shi. To shi ne wannan, bayan an gama hisabi sannan za a kawo maka wannan aiki na albaqiyatu salihat. Kai, Allah yana da hikima. Kuma wanda sai Allah ya ba mu misali da abin da ke faruwa a nan duniya domin mu iya sauƙin ganewa. Allahu akbar, walillahi mathalul a'la. Sannan misalin da Allah zai ba mu ya fi nan, idan muka zo za mu ƙara ganewa gobe alƙiyama ko me ake ce ma albaqiyatu salihat. Fatan Allah ya sa mu aiki da wannan hutuba, Allah ya ba mu ikon aikata albaqiyatu salihat. Fatan abin da muka faɗa daidai, ya Ubangiji ka ba mu ladan shi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Kada mu manta da ƴan uwanmu na Falasɗin, kada mu manta da ƴan uwanmu na Falasɗin. Mu ci gaba da yi musu addu'a. Abin da muke iya yi musu shine addu'a. In ka ji ana tattara kuɗi na cewa za a aika musu, kai ma ka ba da abin da kake iyawa, ka ba da abin da kake iyawa. Ya zo a cikin hadisi da cewa akwai rauni ga can na wannan hadisi ga isnadin shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yahtamma bi amri muslimina falaysa minhum. Duk wanda bai nuna concern ba, kulawa da al'amarin musulmi, to shi fa sunan musulmi ne kawai, amma bai tare da musulmi. Don haka a kullum kana baƙin ciki da abin da ake wa 'yan Falasɗin, kana taimakon su da addu'a, kana jin ƴan uwanka ne fiye da ma ƴan uwanka na addini, na jini, ƴan uwanka ne na addini, kana yi musu addu'a Allah ya taimake su, Allah ya rinjayar da su akan maƙiyansu, maƙiyan annabawa, al'umman nan da a tarihi Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana cewa aduwallahi ne wanda abin nan Yahudawa. Kana yin addu'a, kana jin baƙin ciki. Mun haka mu ci gaba da yi musu addu'a a cikin sallah, a cikin sujada, in an gama sallah, in ka tashi qiyamul layli, in ka yi azumin nafila, in kowane lokaci da ake karɓar addu'a, ka saka waɗannan bayan Allah, ya Allah ka taimake su, ka rinjaye da su akan wannan maƙiyansu. Fatar Allah taimaki mutanen Palestine, ya Allah ka taimake su akan maƙiyansu, ya Allah ka ba su nasara, ya Allah ka ba su ikon dagewa, Allah ka tabbatar da dugadugansu, Allah ya ba su haƙuri, ya Allah ka ba su haƙuri, ya Allah ka kunyata wa shugabannin musulmi da suka biye wa Yahudawa, Allah ka kunyata su, ya Allah ka kunyata su, Allah ka taimaki addinin musulunci, ya Allah ka taimaki addinin musulunci. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da' ad-din, wa dammir a'da' ad-din, wa dammir a'da' ad-din, وانصر عبادك الموحدين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.